Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba, kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Sadiq ne ya iso kusa da Inna ya zauna sannan ya ce, "Meye ne?" Inna ta ce, "Ka ɗauki Jawahir, ka ce ka kai ta ƙauye, kuma ka ce kwana 10 za ka yi, yanzu gashi nan wata 2. To gashi yanzu an kama ta, wata 1 da sati 2 tana can a garkame." Hawaye ne suka zubo daga idanun Inna sannan ta ce, "Kuma saboda wulakanci, ubanta ko ya biyo ya ji lafiya, tunda ya san da 'yan sanda ne aka je ɗauko ta?" Sadiq ya ce, "Wai me ta yi ne?" Inna ta kwashe komai ta faɗa masa, sannan ya ce, "To me yasa ita Larban ta saka ta a cikin rijiya ne?" Inna ta ce, "Ai Jawahir ta ƙi ta yi magana." Tsaki Sadiq ya yi sannan ya ce, "Kila wani abun nata ta ɗauka ta siyar, tunda kin san halinta ne." Inna ta ce, "Ko ma menene, bai kamata ta yi mata haka ba. Idan da ya zo da ƙaran kwana, ai da yanzu ta mutu ko?" Inna ta ci gaba da cewa, "Ni dai mun je, amma an ce mana mu yi haƙuri an kusa ƙarewa." Sadiq ya ce, "Yanzu tana ina ne?" Inna ta faɗa mishi, ya ce mata yana zuwa. Miƙewa ya fita daga cikin gidan. Yana fita waje mota ya shiga. Gidan Alhaji kai tsaye nufa. Bayan ya je, yaro ya samu ya tura shi ya ce masa, ya je ya ce ana sallama da wani a cikin gidan. Yaron bai daɗe ba ya dawo. Babban ɗan Alhaji ne ya biyo bayan yaron. Suna fitowa ya ce ma yaron, "Ina mai neman nawa yake?" Ya ce masa gayi can. Ya ce masa to. Wurin Sadiq ya nufa tare da sallama. Bayan ya isa wurin ne Sadiq ya miƙa mishi hannu su gaisa. Bai haɗa hannu da Sadiq ba sai ya ɗan rusuna ya gaishe shi. Sadiq ya masa gaisuwa tare da mishi fatan Allah ya ba su haƙuri sannan kuma ya ci kan Alhaji. Yaron ya yi masa godiya. Sadiq ya ce, "Yawwa, maganar wata yarinya ce da aka sa aka kama. Wai tana da hannu a cikin kisan Alhaji." Kallon Sadiq ya yi sannan ya ce, "Eh, amma ai duk an saki kowa saboda an gano wanda ya kashe shi." Sadiq ya ce, "Wannan ba damuwa ta ba ne ba. An saki kowa, amma ita me yasa ba a sake ta ba?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri." Sadiq ya ce, "Mu je." A daidai lokacin da ya shiga cikin mota, shi ma shiga ya yi sannan suka tafi. A hanyar sa tafiya ne yake ba wa Sadiq labarin cewa ai matar babansa ce ta saka aka kashe shi saboda wasu dalilai na can na mata. Kuma ita ce ta tona wa kanta asiri da kanta. Sadiq dai bai yi magana ba. Haka ya taranta surutunsa har suka isa. Suna isa ɗan Alhaji ne ya fita, ya bar Sadiq a cikin mota. Can dai suka yi ɗan maganganunsu sannan aka ciro Jawahir. Ana fito da ita ne ta bi duk wanda yake wurin da kallo, amma bata yi magana ba. Duk da aka kama Jawahir bata yi magana ba. Bakin ciki da takaici kamar ya haɗe mata zuciyarta ta mutu. Wani ɗan sanda ne ya ce mata, "Ki je." Tsaki ta yi sai ta fita daga wannan wurin. Tana fita waje ɗan Alhaji ya ce mata, "Wanda ya zo ɗaukan ki yana cikin can." Bata yi mishi magana ba. Wurin motan ta yi domin ta ga wane ne ya zo cetonta. Tana isa bakin motar Sadiq ta gani. Gabanta ne ya faɗi. Kallon ta ya sannan ya fita daga cikin mazaunin tuƙi. Ya zagaya ya koma gefe. Kallon shi Jawahir ta yi sosai sannan ta ce a ranta, "Mai kyau da kyau yake, in ji jaki da ya ga makon doki. Gaskiya Sadiq ya haɗe da yawa. Kuma kayan ma da ya sanya sun masa kyau." Wata zuciyar ta ce, "Ke, shi ne ma yi kayan kyau, ba kayan ne suka yi mishi kyau ba." Jiki a sukwane ta shiga motar sannan ta ja suka bar wurin. A ranta magana take yi. Ko me yasa Sadiq baya tuƙi da kanshi idan tana mota? Bayan sun fara tafiya ne sosai, Sadiq ya kalle ta ya ce, "Da na ce miki kada ki ɗauki komai na Larba, kika ce ai ba na babana ba ne ko? To in ga na baban naki wanda yake dole naki. Kin je kin ja ma kanki shiga rijiya a banza. Baban nawa ne ya je ceto rayuwanki." Jawahir dai bata yi magana ba, ya ci gaba da cewa, "Me kika ɗauka mata ne?" Jawahir ko inda yake bata kalla ba, tuƙi take yi abinta kawai. Don ta ɗauki alwashin, tana komawa gida, miji za ta fitar kawai ta yi aurenta ta huta. Jin ta yi shiru ya saka Sadiq shi ma ya watsar da lamarinta. Suna isa gida ya ce ba sai ta shigar da motan ba, zai fita yanzu. Bayan ta gama fakin ne suka fita dukkansu. Jawahir na gaba, Sadiq na binta a baya har suka shiga cikin gida. Suna shiga daga ina har baba suna nan. Jawahir ba ta tsaya yin magana da kowa ba, ta yi cikin ɗaki. Tana zuwa kayan jikin ta cire ta sanya hijabi. Ta fito domin ta yi wanka. An fara hankali kenan. Tana fita baba ne ya ce, "Jawahir, Allah ya kyauta gaba, Ubangiji ya tsere a nan." Murmushi Jawahir ta yi amma bata yi magana ba. Ruwa ta ja ta shige wanka. Tana fitowa Sadiq yana zaune a ƙofar ɗaki. Saman kujeranta yana gulma yana cin abinci. Ɗaki ta shige tana shiga ta ce, "Innas, ki yi magana wa Sadiq dan Allah kayana ya bani. Tun lokacin da na dawo Kano, Kayan suna cikin bayan motan shi. Sai da ke zaune na jin Jawahir murmushi a ran shi ya ce, "Muguwa, na ba ta tsoro." Miƙe waye ta sake cewa, "Innasko, gaya masa gayi can zai fita." Inna ta ce, "Sadiq, ɗauko mata kayanta." Sadiq ya ce, "Ƙarya take inna, da kanta ce ta ajiye abinta." Inna ta ce, "To ki saka wasu kayan mana." Jawahir ta ce, "To ai komai nawa yana ciki, duk abin da zan buƙata yana wurin shi." Sadiq ya ce, "Zo mu je ki ɗauko." Jawahir ta yi shiru. Inna ta ce, "Ki je ki anso." Kallonta ta yi sannan ta ce, "Innasko, so yake da ke ni idan na bi shi." Inna ta ce, "Sadiq ka kawo mata mana to." Wallahi idan ba za ta ɗauka da kanta ba, zan ƙona su ne na faɗa mata. Yana faɗin haka ya wuce waje. Jawahir ta ce, "Innasko ya tafi fa." Inna ta ce, "To ki ki amso mana." Tsaki Jawahir ta yi sai ta ɗauki wasu riga da suke ta sanya amma sun mata kaɗan. Ta saka ta ɗauko wani sharɓeɓiyan hijabi ta saka. Wani niqab ta ɗauko ta saka na tana jin kunyar ta fita a haka. Dan kamar ta shekara tana jinya haka ta koma. Tana ɗaurawa ta yi waje. Sadiq ta gani tsaye a jikin gidan suna gaisawa da wani abokin shi. Hango Honi je ta ya fita daga cikin gida. Wurin shi ta nufa suka gaisa. Ya ce mata, "Kwana biyu bana jinki." Jawahir ta ce, "Eh, na yi tafiya ne." Ya ce mata, "Ina kika je ne?" Ta ce, "Ba bincike." Tana faɗin haka ta yi gaba. Tafiya take yi, shi kuma yana gamawa ya shige cikin mota bi bayanta. Tana isa ƙofar gida ta tsaya tana jiran isowarsa. Bayan ya iso ne ya buɗe gidan ya shiga. Da sallama a bakinsa ya shigo, ita ma ta yi. Ɗakin ya shiga, ita kuma ta tsaya. Bayan wani lokaci ya fito, sannan ya ce mata ta shiga ta gyara mishi ɗakin. Jawahir ta ce, "Wani irin gyaran ɗaki kuma na yi wanka?" Sadiq ya ce, "Ni ina ruwana da wankanki, wankanki ɗin banza?" Jawahir ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban da lafiya." "Me ya same ki?" Cikin kuka Jawahir ta ce, "Duk an bubbuge min jikina, wallahi ciwo yake min." Kusa da ita ya matsa sannan ya cire niƙab ɗinta ya kalle ta. Ita kuma ta aje idon ta ƙasa ta ci gaba da kukanta. Sadiq ya ce, "To me na kukan? Kawai ba za ki yi sharan ba ko? To ai sai ki ce min ba za ki yi sharan ba." Jawahir ta ce, "Ni dai ba haka ba ne ba, ka yi haƙuri don Allah." Ya ce, "To na ji, zo." Hannunta ya kama suka shige cikin ɗakin. Bayan sun shiga ya zaunar da ita a saman kujeran falon. Shi kuma ya shige ciki. Kayanta ya tattaro mata sannan ya fito. Shi ma zama ya yi sannan ya ce, "Faɗa min abin da kika yi, wanda ya sanya aka jefa ki a rijiya." Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Ai kayi mun baki, to bakinka ne ya bi ni. Yunwa ce ta ishe ni, ba abinci, sai na yi aikin wahala kamar wata lebura. Ganin hakan kawai da na yi, sai na ɗauki kaza. Kaza fa na ɗauka." Ta faɗi magana tana yamutse fiska, ta yi wani irin kalan tausayi. Hawaye suka zubo mata daga idonta ta ce, "Shi ke fa." Sai ta ce duk wanda ya ɗaukar mata kaza, sai ta haukata shi wallahi. Ni kuma na ji ta ce za ta haukata ni, yasa na ce mata ni ce. Kawai sai ta nannaɗe ni, ta saka ni a rijiya. Wani irin kuka ne ta saki sanan ta ce, "Kuma duk kai ne ka ja min." Ɗaure fuska Sadiq ya yi sannan ya ce, "Kika jawo kanki dai. Ɗauki kayanki ki tafi." Miƙewa ta sake ɗaura niƙab ɗinta, ta tattara abin da take buƙata sannan ta yi waje. Bin ta yi da kallo sannan ya ce, "Munafuka, wannan yarinyar wallahi baƙin halinta ita kaɗai ta san abin da yake zuciyarta. Kullum yarinya kamar ta Allah, amma dama take so ta samu ta ci gaba da zunguran iskancin ta sirranta." Ita kuma tana zuwa gida ta ajiye kayanta, wanda ta ɗauka ta fara kiran Honije. Bayan ya ɗauka ne suka gaisa ta ce masa, ya zo gobe idan Allah ya kai mu, ina so zan yi magana da kai. Ya ce to Allah ya kai mu. Tana kashe wayar ta ce yauwa, kafin wannan azzalumin ya mayar da ni ƙauye sai in yi aure na a gona. Sulalewa ta yi saman gado ta fara baccin wahala. Gari yana wayewa, Jawahir aka tashi aka yi sallah. Bayan ta gama wayar ta ɗauka ta kira Honije. Cewa ya zo yanzu nan, Ja'afar ya ce tun yanzu? Allah dai ya sa lafiya. Jawahir ta ce ni dai ka zo. Ya ce to babu damuwa, ga nan zuwa insha Allah. Tana kashe wayar miƙewa ta yi ta fara canja kayanta. Inna ce ta shigo cikin ɗakin, Jawahir ta gaishe ta. Inna ta yi mamaki amma sai ta kanne ta amsa. Zama ta yi a saman kujera sannan ta kalli Jawahir ta ce mata, "Ina za ki je ni tun da safe haka?" Murmushi Jawahir ta yi sannan ta ce, "Na yi baƙo ne." Inna ta ce, "Wani irin baƙo ne wannan wanda baya baccin safe?" Jawahir ta ce, "Ai ke da yake Innas ce, ya ce haka." Inna ta ce, "Lalle." A daidai lokacin da wayan Jawahir ya fara neman agaji, ɗauka ta yi sannan ta ce, "Ga nan zuwa." Bayan ta kashe wayan ne Innas ta ce, "Don Allah Jawahir, idan kin je ko ina ne, idan kin sallami bakon naki, ki dawo kin je?" Kawai kai ta ɗaga mata sannan ta yi waje. Tana fita zaure ta tsaya, sannan ta ce ma Honije, "Bismillah."
Shigowa ta yi suka gaisa, bayan sun gaisa ne sai wani shiru ya ratsa na ɗan lokaci. Jawahir ta ce, "Dama, ka san kiran da nake maka ne?" Ya ce, "A'a." Jawahir ta ce, Dama zan ce maka ne, na tashi aure ne, idan ka shirya ka turo." Idanuwa Honi je ya zaro sannan ya ce, "Haba Jawahir, ke idan aka ce miki zan yi aure yanzu, ai kya yi mamaki." Jawahir ta ce, "Me abun mamaki? Kai ne ka ce min za ka aure ni, kuma ka hana ni tsayuwa da kowa. Ka san kuma ina jin maganan ka sosai. Tunda ina son ka, Allah ya sani za mu zauna lafiya, kuma zan yi biyayya a gare ka sosai." Honi je ya matsayi fuska sannan ya ce, "A gaskiya Jawahir ki yi haƙuri. Ni wallahi a ƙafa aka ɗaura min ke sai na yaƙuce ki na ruga." Jawahir ta ce, "Saboda ni mai ya ce ko miye?" Ya ce, "Kawai saboda baki da tarbiyya ne, baki da kamun kai. Dama jiran irin wannan ranar nake na sanar da ke. So a gaskiya ba zan iya auren ki ba, ki yi haƙuri. Ni auren zumunci ma zan yi da ɗiyar ƙanin babana. Zan auri yarinya mai nutsuwa da tarbiyya, mai jin maganan iyayenta. Ke ko sai ki rabin shekara ba nan. Ga damfara, ga cin bashi, ga karuwanci." Miyau ya tofa ta gefe sannan ya ce, "Allah Ubangiji ya tsare ni da aurenki, ko a mafarki na gana aure ki sai na kashe kaina." Juyawa ya zai fita, da sauri Jawahir ta riko rigan shi, ta durƙusa a saman gwiwanta, wani irin kuka ta saki mai taɓa zuciya. Sannan ta ce, "Tsakaninka da Allah, ni mazinaciya ce? Na so nawa kana neman fasikanci da ni, amma na ki amincewa da hakan. Ka ce kai ne za ka aure ni, ashe na biye maka da ina cikin baƙin ciki. Ka rufa min asiri don girman Allah Honi je ka taimaka wa rayuwata. Kada ka ce ba za ka aure ni ba bayan ka san ka gama da rayuwata. Kowa ya san." Ganin Sadiq a tsaye ne ya saka bata karasa magananta ba. Wani kaskantaccen kallo ya mata, ita kuma da sauri ta miƙe tsaye. Kallon Jafar ya sannan ya kalli Jawahir wanda ta kama mishi riga gam. Yana sake kallon Jafar, da sauri Jafar ya saukar da idanunsa ƙasa. Jinjina kansa ya sannan ya sake kallon su. Lokaci ɗaya kuma sai yanayinsa ya canza. Da ƙyar ya haɗi miyan bakinsa sannan ya cikin gida cikin ɓacin rai. Yana shigewa Ja'far ya ce, "Sakar ni sakaran banza kawai. Kada ma wani ya yi tunanin neman ki nake yi." Kwace jikinsa ya sannan ya fice daga cikin zauren. Ita kuma Jawahir haka ta sulale ta yi cikin gida. Sadiq shi kuma a lokacin yake fitowa daga ɗakin baba. Da sauri ta shige ɗakin Inna. Tana shiga ɗakin saman gado ta kwanta. Ta saki wani irin kuka wanda duk wanda yake cikin gidan sai da ya fito waje. Da gudu Inna ta shigo cikin ɗakin tana tambayar, "Lafiya?" Jawahir ba ta yi magana ba. Sadiq ya ce ma Inna, "Lafiyarta ni na san matsalanta." Inna ta ce, "Ba ta da lafiya ne?" Sadiq ya ce, "Eh, ba ta da lafiya, amma ni kaɗai na san ciwonta." Inna ta ce, "To Allah ya ba ta lafiya." Tana faɗin haka ta yi waje. Inna na fita, Sadiq ya yi tsaki. Sannan ya ce, "Kaɗan ma kika gani. Sai ki rasa wanda zai aure ki da wannan ƙazantacciyar rayuwar taki. Waye zai so ya auri fasikar mace sai wanda bai da mafaɗa wallahi. Kin ga ya gaya miki gaskiya, ya yi gwanjanki. Duk abin da yake takama da shi, ya riga ya gan shi, ya san shi, ya ji shi. To me bako a wurin shi?" Jawahir za ta yi magana ya ɗaga kafar shi, ya kai mata wani irin harbi, wanda ya saka ta koma cikin sauri cikin wahaltuwa. Sadiq ya ce, "Na rantse da Allah, tun da nake ban taɓa jin bana ƙaunar ki irin yau ba. Na tsane ki, da na san idan na kashe ki ban yi laifi ba, wallahi da ni ne ajalinki. Ja'far ya saba miki da abin da kike so, har kike tunanin ku dawwama a haka. To ya lalata ki ne kawai, ya kawar miki da duk wani abin da mace take tinƙaho da shi. Wani mutunci zaki yi? Kuma duk namijin da ya zo ya ce yana son ki, haka zaki ji shi yana cewa, wannan banzar, me za ka yi da ita ne? Kin ga? Kin cuci kanki, kin cuci rayuwanki. Ko ni na ga wani ya zo ya ce yana son ki, sai na ba shi shawara da kada ya aure ki. Lokacin da ake nuna miki gyara, ganin kike ba a ƙaunar ki. Dama rayuwa haka take, don duk wanda bai ji bari ba, haka ne za ta kasance mashi." Kallon shi Jawahir ta yi, marin ta yi sannan ya ce, "Kika sake kallo na sai na zara wannan munafukan idanun naki. Sakaran banza, ballagazar mace kawai. Jaka ma irin ki har wani amfani take da ita? Kuma ki sani, wallahi ko ƙofar gida na sake ganin ki sai na karya ki." Tsaki yayi sannan ya fice daga cikin ɗakin. Yana fita, Jawahir ta sulale a saman gado. A hankali ta kwanta ta sake fashewa da wani irin kuka. Sadiq da ya kusa fita daga cikin gidan ya ce, "Kuka ma ai yanzu kika fara shi." Yinin ranar haka Jawahir ta yi tana kukan bakin ciki. Inna ta yi ta yi juyin duniyan nan ta faɗa mata abin da yake damunta, amma ta ƙi ta faɗa mata. Baba shi ma ya yi rarrashin har ya gaji. Haka suka haƙura suka bar Jawahir. Dan yau bakin ciki ma ya hana da cin abinci. Bayan sati ɗaya da faruwan haka, Jawahir da ka ganta ka san bata tare da nutsuwa.
Duk ta wani hargitse, gaba ɗaya nutsuwanta ya tattare ya tafi. Jawahir duk yanzu ta gane matsalanta. Don haka aure kawai take so ta yi. Wata zuciyar ta ce kawai ta kira Auwal ta faɗa mishi buƙatarta. Idan yana da ra'ayi akan ta sai ya aure ta kawai ta huta da wannan tsungumar. Dan shiga goma fita goma sai Sadiq ya dake ta. Ko mari, ko kwanya, ko harbi, ko duka da bil. Gaba ɗaya ba ta da wani kwanciyar hankali. Don tun tana iya maida mishi martani har ta gaji ta haƙura. Don gara ta haƙura ta zauna a nan ɗin. Idan ta ce ta koma ƙauye, can jau ne. Idan ta sake tafiya wani garin, shi ma jau. Don haka ta haƙura ta zauna. Idan ta ci Sadiq yana shigowa cikin gidan, da gudu take barin tsakar gidan ta shige ɗaki. Idan kuma tana ɗaki ta ji shi, sai ta yi sauri ta kwanta, ta rufe idonta kamar mai bacci. Wayan Auwal ta fara kira, sai da ya kusa tsinkewa sannan aka ɗauka. Bayan sun gaisa ne, Jawahir ta ce, "Auwal, kwana biyu." Ya ce mata, "Wallahi kuwa, ai ina ta kiran wayanki kullum a kashe." Jawahir ta ce, "Eh, na yi tafiya ne." Ya ce mata, "Ina kika je ne?" Ta ce, "Garin babana." Ya ce, "Allah sarki, to kuwa yanzu gashi lokaci ya ƙure. Dama biki na ne nake so na sanar da ke gobe ne ɗaurin aure na." Jawahir ta ce, "To Allah ya sanya alheri, Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya." Ya ce, "Amin, sai mun yi magana." Jawahir ta ce, "To." Kashe wayar ta yi sanan ta sauƙi ajiyan zuciya. Wani hawayen takaici ne ya zubo mata daga idanunta sannan ta ce, "Haka rayuwa take, wani na nema, wani ya samu." Wata zuciyar ta ce ki kira Ahmad wanda yake Lagos. Wata zuciyar ta ce ke dai duk ki bar kowa, idan Allah ya kawo miki sai ki yi aurenki. Haka ta haƙura ta ajiye wayar, amma a ranta ta yanke shawarar komawa Islamiyya don neman ilimin addini.
Ni ko na ce daga baya kenan, to amma Allah ya ba da sa'a. Jawahir komai ta gama shiryawa, don haka yau za ta fara zuwa Islamiyya. Ta yi shirin da cikin shiga mai kyau, bayan ta gama saka uniform ɗinta ne ta kalli kanta a madubi. Wasu hawaye ne suka zubo mata daga idanunta. Da hannu ta goge sannan ta saka hijabinta. Ta ɗaura niƙaf ɗinta, jakar Islamiyya ta ɗauka sannan ta fito tsakar gida. Ta ce, "Innasko, mun je sai mun dawo." Inna ta ce, "To, Allah ya sa ki dawo lafiya." Jawahir ta ce, "Amin."
Haka ta sa kai ta fice daga cikin gidan. Tana fita, Ja'afar ta gani. Ko inda yake bata kalla ba, ta ratsa shi ta wuce. Dan dama ita ba wani son shi take yi ba. Kawai da rashin uwa ne za a yi uwar ɗaki. Haka ta yi wucewar ta abinta ta yi Islamiyya. Suna tashi a Islamiyya, wata zuciya ta ce mata ta je gidan su Hafsa. Wata zuciya ta ce girfa kanki asiri, yana can yana jiran dawowanki, idan kika daɗe kin san sauran. Haka ta biyo hanya ta taho gida. Da sallama ta shiga. Tun a zaure take jin kamshin wani turare wanda dai ba na Sadiq ba ne ba. Ɗakin Inna ta yi matsinke. Tana shiga wata ‘yar gayu ta gani zaune. Kana ganin ta ka san ta gama hutawa. Ba za ka gaji da kallonta ba saboda ta ɗaurayu ta wanku iya wanka. ‘Yar gayu ce sosai gaskiya. Sallama Jawahir ta yi ta shiga cikin ɗakin. Inna ce ta ce, "Har kin dawo ne?" Jawahir ta ce, "Mm." Kallon inda bakuwar take zaune ta sani ta ce, "Sannu." Cikin yanga da yauki ta ce, "Yawwa." Bakuwar ta kalli Inna sannan ta ce, "Wannan ne Jawahir?" Inna ta ce mata, "Eh." Kallon ta Jawahir ta sake yi sannan ta yi wani irin shi'umin murmushi. Ita za a gaya ma iskanci? Wai, wannan ne Jawahir? Hijabinta ta cire sannan ta ɗauki wata hula ta saka. Ita ma sake kallon Jawahir ta yi sosai sannan ta sake kallon ta. Zama Jawahir ta yi a saman gado ta ɗauki wayanta wanda yake ringin. Bin Jawahir ta yi da kallo tare da kallon wayan da yake hannunta. Jinjina kai ta yi a ran da ta ce, lalle ita ma fa babban yarinya ce.
Kun dai san Jawahir, da haka ita ma cikin izza da isa ta fara magana. Ya kike ƙawata? Hafsa ta ce, "Banza, ki so gobe ne saka bikina." Da sauri Jawahir ta ce, "Tsakaninki da Allah?" Hafsa ta ce, "Wallahi kuwa." Jawahir ta ce, "To babu damuwa, zan zo in Allah ya yarda." Hafsa ta ce, "To sai na ji ki." Jawahir ta kashe wayar.
Inna ta ce, "Jawahir, kin san ta ne?" Jawahir ta ɗago da kanta alamar a'a. Inna ta ce, "Yayarki ce." Jawahir ta ce, "Ta ina kuma?" Inna ta ce, "Wanda Sadiq zai aura ce." Wata irin faduwan gaba Jawahir ta ji tare da tashin hankali, wanda daga Inna har baƙuwan da suna ganewa, lalle da sun san Jawahir ta ji bala'i. Lokaci guda wani irin zuba ya keto mata. Daurewa ta yi sannan ta ce, "Da kyau." Daga haka bata sake magana ba. Tashi ta yi ta fita tsakar gida. Tana fita zama ta yi. Bata daɗe da zama ba Sadiq ya shigo. Sallama yayi amma ko inda yake Jawahir bata kalla ba. Dokar ta kanta ta yi tana kallon ƙasa. Wasu hawaye suka zubo mata. Raba ta yi ya shige cikin ɗaki. Wani ɓangare na zuciyar Jawahir ya ce mata, "To ke banda abinki, mene abin damuwa? Asalimi zai yi aure, ai shikenan sai ki huta." Murmushi ta yi sannan a bayyane ta ce, "Haka ne." Miƙewa ta yi, ta ɗauki buta ta nufi bayi. Shi kuma Sadiq yana shiga cikin ɗakin.
Bayan sun gaisa ya mata sanin da zuwa. Inna ce ta fita daga cikin ɗakin. Tana fita ita kuma ta kalli inda Sadiq yake sanin ta ce, "Wai dama wannan ita ce Jawahir ɗin?" Sadiq ya ce, "Kin ganta ne?" Ya mitse baki ta sanin ta ce, "Ba laifi, tana da kyau kuma na kamar ku da ita sosai." Sadiq ya ce, "To." Daga haka bai sake magana ba. Sai ita ne take ta wani irin fi'ili da rawan kai da kuma nuna a san da ita. Kallon da Sadiq ya sannan ya ce, "Ba na ce miki kada ki zo bane wai?" Ta ce, "Haba mai, ai ka san dole in zo tunda kai ba zuwa kake yi ba. To tashi ki tafi." Ta ce, "Haba kai ko." Tsawa Sadiq ya mata wanda ya saka ta miƙe don dole. Sannan ya ce, "Daga yau kada in sake ganin ki a gidan nan. Na faɗa miki." Ta ce, "Haba Sadiq, ina laifin wanda ya ce yana son ka? Wulaƙanci fa bayi da kyau." Sadiq ya ce, "Na ji. To don Allah ka saurare ni." Sadiq ya ce, "Ki je, na ce miki zan neme ki." "To babu wani nema na da za ka yi." Ya ce, "Na ce miki zan neme ki aiko?" Ta ce, "To Allah ya sa." Amma Sadiq bai yi magana ba. Fitowa ta yi, shi kuma yana biye da ita a baya. Ta ce, "Ina ina take?" Jawahir da ke jan ruwa ko inda suke bata kalla ba. Sadiq ne ya ce, "Biki ci ana miki magana bane ba?" Yi ta yi kamar bata san suna yi ba. Inna da ke cikin kicin fitowa ta yi tana cewa, "Ah, Hadiza, kin fito ne?" Ta ce, "Eh." Jakarta ta buɗe ta fito kuɗi masu yawa ta ajiye a kusa da Inna. Inna ta ce, "Gaskiya ba zan karɓa ba." Juyin duniya ta yi amma Inna ta ki ansa. Juyawa ta ta dawo daidai inda Jawahir take jin ruwa, sannan ta ce mata, "An shi wannan kin ci kanwata?" Wani sakaran murmushi Jawahir ta sannan ta ce, "Shi da ya gaya miki ne ce Jawahir, bai faɗa miki ina da ninkin abin da kike bani ba? Ke ce kike da buƙatan a san da ke, dan Jawahir ba ta neman suna, dan tuni na yi shi."
Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Gashi can ki bashi, kila shi yana da buƙata." Kallon da Sadiq ya yi, ita ma ta kalle shi sannan ta ɗaga mishi gira. A daidai lokacin take ajiye gugan hannunta, sannan ta ce, "Ko ya kace?" Bai yi magana ba. Ya ce, "Mu je kin ji, wancan bata da hankali." Jawahir ta ce, "Da haukan nawa kake alfahari da ni." Ya ce, "Zan dawo, za ki gane kuranki." Dariya Jawahir ta san ta ce, "Da ni da kai ai kar ta san kar."
Tana shiga gidansa Hassana, sallama ta yi. Bayan sun gaisa da maman Hassana ta ce, "Hassana na nan?" Daga ɗakin Hassana ta ji an ce, "Gani nan ki wuto." Jawahir tashi simi-simi ta shige cikin ɗakin. Tana shiga Hassana ta ce, "Ke ma dan Allah sai yanzu ki zo?" Jawahir ta ce, "Ki yi haƙuri." Hassana ta ce, "Ya ma sunan saurayin naki?" Jawahir ta ce, "Ai su biyu ne. Shi dai ɗayan sunansa Ahmad, ɗayan kuma ban san sunansa ba, amma dai alƙali ne." Hassana ta ce, "To mu je." Miƙewa suka yi dukansu suka bar gida. Jawahir ta haɗu da Hassana ne a Islamiyya, take faɗa mata tana son ta yi aure amma babu mijin aure. Shi ne Hassana ta ce za ta kai ta wurin wani malaminta. Dan Hassana ba ta jin magana, kuma ita ce wanda ta saka wannan littafin a cikin jakan Jawahir, kuma ta raina iyayenta sosai, raini ma na haƙiƙa. Don haka a cikin kuɗin da Sadiq ya bata ne, a cikin ta ɗauka suka tafi wurin biye-biyensu. Sun daɗe suna tafiya akan abin hawa sannan suka isa wurin. Bayan sun je ne, Hassana ta gabatar da Jawahir a matsayin bakuwa, sannan ta kora da cewa,
"Ita ce wacce nace zan kawo maka ita." Kallanta malamin yayi sannan ya kalli Hassana ya ce, "Kin faɗa mata ƙa'idojinmu?" Hassana ta ce, "A'a, amma yanzu sai ka faɗa mata."
Kallon Jawahir yayi sannan ya ce, "Ƙa'ida ta farko ita ce, shine sai na kwanta da ke." Cikin rashin fahimtar abin da ya ce, Jawahir ta ce, "Kwanciya kuma?" Ya ce, "Zan kwanta da ke ne kamar yadda ma'aurata suke yi." Jawahir ta ce, "Kai, malam, babu wata hanya mafi sauƙi? Ni dai wannan ta min girma." Kallon Jawahir yayi sannan ya ce, "A'a, wannan ita ce mafita." Jawahir ta ce, "Ni dai zan bayar da kuɗi ko nawa ne kake so. Gaskiya amma ni ba zan iya iskanci ba." Malam ya ce, "Ba aure kike so ba?" Kallon Hassana yayi sannan ya ce, "Ku tashi ku bani wuri." Hassana ta ce, "Malam tsaya. Jawahir, ki yadda mana, duka fa minti 10 ne yayi yawa." Jawahir ta ce, "Gaskiya ni dai a'a." Malam ya daka wa Jawahir tsawa, wanda ya sa ta ji kanta yana juyawa. Cikin murya mai ban tsoro ya ce, "To tun da kika kawo mana rini da taurin kai, dukkansu babu ke babu aurensu, kuma masu sauraro, kuma me? Kada fa Jawahir ta kawo kanta inda za ta zo kuma ta yi da na sani fiye da baya. Domin cinye da za ta kaya tsakaninsu sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kwana biyu kun ji ni shiru. Rana ta farko dai gaskiya an yi ta yin ruwa ne sosai, ruwan sama mai ƙarfi wanda ba zan iya yin rikodin ɗin ba, ko da na yi zai zama akwai irin ƙara sosai don ruwan ya yi ƙarfi ranar sosai gaskiya. A kwana na biyu kuma wifi na gidan namu ne ya ɗauke, wanda sai da muka kira can ofis ɗin nasu suka zo akan za su gyara.
To kuma sai basu zo da wuri ba, gyaran da ya ɗauki tsawon lokaci kafin aka ce an gyara shi, lokacin kuma already lokaci ya ja gaskiya. To wannan shi ya sanya ban yi karatun ba, kuma ban samu damar in sanar muku da cewa shi ma labari ba zai samu zuwa ba saboda babu intanet akan waya ɗin. Na gode sosai da lokacin ku, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗu a kashi na gaba da yardan Allah a inda za mu ɗora a inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.